Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen malam. Malam, ni ne wani ruwa yake fita daga al'aura ina azumi. Malam, yaya zan yi? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Na farko, ban san namiji ne ko mace ba, sai dai a kaddara cewa mai iya yiwa macen ne bisa ga yanayin tambaya ɗin. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, a mujalladin farko shafi na 329, ya amsa tambaya kai tsaye akan ruwan da ke fitowa, musamman in ga mata ne, gabannin al'ada ko bayan al'ada. A fahimtarsa, wannan abin da yake fita ɗin kwata-kwata baya hana sallah, baya hana azumi. In an tsananta kadai shine a ce a jaddada alwala inda kulli salatin, a lokacin kowace sallah in lokaci ya shiga sai a jaddada alwala. Don fahimta ta Ibnu Qudama rahmatullahi alai, ya ce in an tsananta shine a jaddada alwala. Shine fahimtar Imamu Malik rahimahullah, shine fahimtar Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai, kuma wanda ne fahimta ta Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah. So ala ayi halin, abin da yake tabbata akan wannan shine bai hana ki sallah, bai hana ki yin azumi, bai hana ki sauran ibadu, bai hana ki yin dawafi. Idan ya zama yana ci gaba da fita, sai ki sabunta alwala a lokacin kowace sallah. Amma ka'ida wannan fa ihtiyati ne. Amma fahimtar Ibn Uthaymin cikin Sharhul Mumti a mujalladi na farko shafi 329, ko ba a yi alwala ba sallar aka yi yayi. Don a fahimtar sa huwa tahirun, abu ne mai tsarki, babu dalilin da ke sa a mai da shi najasa. Sai dai ɓangaren ihtiyati, malamai suna ganin a'a, kada a yi sake, a dai sabunta alwala, tun da ya halatta kana da alwala in lokacin sallah a yi ƙoƙarin sabuntawa. La yuhafiz alal wudu illa mu'min. So sai a yi ƙoƙari a sabunta don a samu ko da ladan sabuntawa da kuma ihtiyati. Wallahu ta'ala a'lam.